Sauraron mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku subscribe wannan channel ɗin tamu mai suna Africa Entertainment domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos masu muhimmanci da suka danganci al'amura na kodayaushe, musamman al'amura na masana'antar Kannywood. Uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta aiko wa da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje wata takarda da ta fayyace tsarin yadda za a sake fidda shugabancin mazaɓa da na ƙaramar hukuma tun bayan rikicin da ya ɓarke tsakanin gwamnati da G7. Takardar ta kuma ambata cewa gwamna Ganduje shine jagoran APC a nan Kano, don haka zai jagoranci yadda wancan aikin fidda shugabanci na mazaɓu da na ƙaramar hukuma zai wakana tare da taimakon Sanata Malam Ibrahim Shekarau, jagoran G7. Takardar ta bayyana cewa mutum biyar ne suke da ikon karɓar rahoton aikin da za a yi na fitar da shugabancin a duk matakai, kuma suna da ikon ƙin karɓa ko wurgi da duk abin da aka zo da shi. 'Yan kwamitin su ne Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Sanata Malam Ibrahim Shekarau, Retired Honorable Yakubu Dogara, Gwamna Bello Matawalle, Sanata Abba Ali. Sai dai tun ba a je ko ina ba, ɓangaren G7 ya yi watsi da waccan takarda da suka ce su ma sun ganta ne a kafafen sada zumunta, wato social media, tana yawo, a inda suke ganin cewa gwamnatin jihar Kano ta fitar da wannan takardu daga Abuja da aka turo musu da shi akan hukunci da kuma matsaya na jam'iyyar. Sun ce takardar ba ta kalli irin batun da aka tattauna ba a Abuja a lokacin da suka yi wancan taro, kawai su fitar da abin da ya zo musu a ransu ne. To, Allah ba mu zama lafiya. Kar manta da a ƙarshe wannan al'amari zai ba wa PDP dama su kuma su kwashe waɗannan mutane na G7 kenan su kai su jam'iyyarsu. Kar ku manta ku danna subscribe a ƙarshen wannan channel, a ƙarshen wannan rahoton namu. Idan kuma kun subscribe tun a baya, ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗora bidiyon mu ku same shi. Mun gode.